Man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'awatihi ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu na addini da rayuwa, in ba a manta ba, a wancan lokaci mun yi magana akan makarimul akhlaq, yadda ɗabi'u masu kyau tasiri wajen ci gaban mutane. Gini akan wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala, manzo kana kan ɗabi'u masu girma, da kuma hadisin da Imam Ahmad ya rawaito wanda yake cewa inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, an aiko ni ne domin in koyar da ɗabi'u da halaye nagartattu kuma masu kyau. To ƙarƙashin wannan ne wancan bayani muka yi bayani akan halaye masu kyau, wanda kuma yanzu za mu duba tasiri na ɗabi'u marasa kyau da kuma yadda suke canza al'umma ko suke kawo ci baya a cikin harkokinta na rayuwa. Za mu gane akwai abin da ake kira khuluq, akwai kuma abin da ake kira khuluq. Wannan nufin a ɗabi'atu wasajiyya, hali da ɗabi'a wanda mutum yake kai, da kuma wasu halayensa waɗanda ya shahara ko kuma aka san shi da su. Yace wa iza usibal qawmu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'ataman wa awila, wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu zahabat akhlaquhum zahabu. Lalle mutane suna tare da ɗabi'unsu da halayensu. Idan halayensu masu kyau da ɗabi'unsu masu kyau suka tafi, to su ma sun riga sun tafi. Kuma idan aka ƙasar da mutane, aka kayar da mutane a cikin halayensu ma, to aka ci nasara akan canza halayensu. Suna da gaskiya suka koma marasa gaskiya, suna da amana suka dawo marasa gaskiya, suna da kirki suka dawo marasa kirki, suna da jajircewa suka dawo masu kasala, suna da jarumta suka dawo matsorata, suna da tsayawa wajen neman haƙƙinsu suka dawo ragwaye, ga suna da bin iyaye suka dawo ba sa bin iyayensu, suna girmama matan suka dawo ba sa girmama matansu, suna girmama maƙotan suka dawo ba sa girmama maƙotansu, suna girmama zumunta suka dawo ba sa girmama zumunta, suna noma, suna kiwo, suna neman ilimi suka dawo marasa aikin yi, marasa sana'a, marasa ilimi. To wani lalle wannan al'umma kawai ai mata kabbara guda huɗu, lalle ta doshi makabarta. Har ma akwai wanda yake cewa man sa'a khuluquhu daqa rizquhu, wato duk wanda halinsa mai kyau ya lalace, to tattalin arzikinsa ma ya lalace. Domin za ka ji masu yin sana'a suna cewa muna neman mai amana, muna neman mai gaskiya, muna neman mai cika alkawari, muna neman jajirtacce, muna neman mai ƙwazo, muna neman mai da dagewa. To idan mutum ba shi da waɗannan ɗabi'u, ba wanda zai sa shi a kasuwancinsa, ba wanda zai ba shi jari, ba wanda zai mu'amala da shi. Har kuma ana cewa, wato hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, wanda Imam Ahmad ya rawaito, yake cewa haƙiƙa wanda na fi ƙi a cikinku kuma wanda ya fi nisa da ni a lahira shine wanda ya fi munanan ɗabi'u, masu munanan ɗabi'u. Har kuma Ahnaf bin Qais yana cewa in ba ku labari da mafi munin ciwo, suka ce gaya mana, ya ce halaye munana da kuma harshe mai rashin kunya. Wani kuma yana cewa wanda halayensa suka munana arzikinsa ya ƙuntata. Kuma wani yana cewa wanda yake da hali mai kyau zai samu hutu a kan kansa, ko mutane za su samu hutu daga gare shi. Shi ko wanda yake da mummunan hali, shi a kan kansa zai damu kansa kuma zai damu mutane. Wato zai damu kansa, zai damu mutane. Ashe kun ga ashe hali mara kyau wato abu ne mummuna. To daga cikin halayen da aka lissafa waɗanda ba su da kyau, an lissafa halaye ɗaya bayan ɗaya har guda 36. Halayen da aka lissafa ba su da kyau, kuma in mutum yana ɗaya daga cikin waɗannan halaye guda 36, to ana ga cewa ko yana da wasu daga ciki, to lalle za a iya sa shi cikin waɗanda Ɗabi'unsu da halayensu ba su da kyau, ko kuma a ce ba su da tarbiyya. Abu na farko shine algilzatu wal fazaza. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Mutum ya zama mai kaushin hali, mutum ya zama mai kaushin hali, ya kasance mai tsanantawa, mai kaushin zuciya, mai kausassan ra'ayi, wanda baya a jin daɗin zama da shi, baya yin magana da kalmomi na daraja da mutunci, baya duba maslaharsa da ta jama'a. Shine aya ta 159 ta ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaushi, mai kausasassiyar zuciya, da sun watse sun barka. Sannan wannan ɗabi'a ta biyu shine abusul wajhi. Mutum ya zama mai ɗaura fuska, wata qatibul jabin, kuma ya zama mai ɗaura goshi. Mu muna cewa ɗaurin fuska, ko a ce ya sha kunu, ko ya ɓata rai, ko ya haɗe fuska, ko ya haɗe gira. Wannan shi ma idan abin yayi yawa, bai zama kuma wani aiki ne na Allah ya jawo yin hakan ba, to shi ma ɗabi'a ce mara kyau. To sannan akwai sur'atul gadab. Shi fushi matakai huɗu yake da shi. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Akwai mai nisan fushi, mai nisan sakkowa. Akwai mai saurin fushi, mai nisan sakkowa. Akwai mai nisan fushi, mai saurin sakkowa. To a ciki wanda ya fi daɗin mu'amala a cikin huɗun nan shine wanda zai daɗe bai fushi ba, idan kuma ya yi fushin yana da saurin sakkowa. Ma'ana kana masa abu, amma kuma in ya yi fushi da an kwantar masa da hankali sai ya sakko. Wato yana da wahalar yin fushi kuma yana da saurin sakkowa. To wannan shine yafi sauƙi a cikin kashe-kashen masu fushi. Na biyu shine mai saurin fushi ko mai wahalar sakkowa. Wannan ba a jin daɗin mu'amala da shi, ko a gidansa, ko iyalansa, ko matansa, ko 'yansa, ko maƙotansa, ko 'yan uwansa, ko abokan sana'arsa, ko abokan karatunsa, ko abokan siyasarsa, ko abokan malantarsa, ba sa jin daɗin zama da shi. Nan da nan zai ce an masa ba daidai ba, kuma kafin a daidaita da shi ana daɗewa. Kaga yana da saurin fushi, sannan kuma ba shi da saurin sakkowa. To wannan yana da wahalar sha'ani. Na uku shine mai wahalar fushi ko mai wahalar sakkowa. Akwai wanda kafin ka fusata shi za a daɗe yana shanyewa, yana haɗewa, yana shanyewa, yana haɗewa, yana shanyewa, yana haɗewa, yana kau da kai. Amma aka kai shi garu kuma ya fushi, to kuma kafin ya sauko ma hakan ne. Yadda da kafin a fusata shi an sha wahala, to kuma kafin a sauko da shi ma ana shan wahala. To wannan shine mai nisan fushi, mai nisan sakkowa. Akwai kuma wanda yake shi kuma mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Shi ne wanda yanzun nan zai kama faɗa, kuma yanzun nan zai huce, yanzun nan zai yi fushi, yanzu kuma zai huce. Shi wannan zaka ga ma mutane ba sa damuwa da fushinsa, don da yayin yanzu shikenan kuma ya sace, da ya faɗa ya sace. To wannan su ne kashi na uku ko kuma masu saurin fushi. Akwai almubalaghatu fil lawmi wat tawbih. Mummunan hali na huɗu shine kaiwa matuƙa wajen yawan zargi da yawan kushe. Kullum mutum shi ba a yi masa daidai ba, shi ba a yi masa kaza ba, shi yana da yawan zargi, yana da yawan wato kushe. Kullum ya ta kushe mutane, ko matarka ce kake yawan kushe ta, ko ɗanka ne kake yawan kushe shi, ko abokinka ne kake yawan kushe shi, ko ma waye kake yawan kushe shi, to zaka ga wato babu zai ƙosa da kai, kuma zai gaji da kai, kuma zai ce la'alla na uziran wa anta talumu wa rubamri'in qad lama wa huwa mulimu. Yace mai yawa muna da uzuri, kai kuma kana zargi. Da yawa mutum yana zargi kuma shine abin zargi. Na biyar shine girman kai, alkibru. Shi kibru dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda aka samu kwatankwacin komayya na girman kai a tare da shi. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, mutum yana so tufafinsa zama masu kyau, takalminsa yana zama mai kyau. Sai ce Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Girman kai shine watsi da gaskiya da kuma wulaƙanta jama'a.
Ma'ana a gaya mutum gaskiya ya ƙi ɗauka, kuma ya dinga wulaƙanta mutane saboda iliminsa ko karatunsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko muƙaminsa ko makamantan haka. Mummunan hali na shida shine as-sukhriyatu bil akharin. Ka dinga wasu ba'a, kana tsokanar su, kana zolayar su. Wannan saboda talaucin mutum ko jahilcinsa ko wautarsa ko kuma saboda tsumman tufansa ko saboda munin halittarsa, sai a dinga zolayarsa. To Allah ya hana zolaya, ce ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Ya ku masu imani, kada wasu mutane su wato yi wa wasu mutane ba'a, mai yiwa su kasance sun fi su alheri, ko wasu mata su yi wasu mutane ba'a, mai yiwa su kasance sun fi su alheri. Wanda kake wa ba'an sai ya zama kuma ya fi ka a wajen Allah. Sannan akwai atanabuzu bil alqab, wato yi wa mutane nickname mummuna, a dinga gaya mutane mummunan suna wanda mutum baya so. Wala tanabazu bil alqab. Allah baya son ku dinga jefa juna da laƙabi. Mutumin laƙabin da mutum baya so, kada a yi masa laƙabi da shi. Ukannihi hina unadihi li ukrimahu wala ulaqibuhu wasau'atul laqabu. To yi wa mutum mummunan laƙabi, ga mutum sunan da baya so a dinga kiransa da shi, ko kuma laƙabin da baya so a dinga kiransa da shi, to kada a dinga kiransa da mutum. Dan wani laƙabin na yarinta ne, an yi shi lokacin yarinta, kuma an riga an girma, mutum ba zai so a ci gaba da kiransa da wannan laƙabin na yarinta ba. Ta yiwa laƙabin ba ma mai daɗi ba ne, ko kuma wani ɗabi'a ce daban. Sannan na takwas, algiba. Giba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me giba? Yace ka gaya ma ɗan uwanka abin da baya so, shine giba. Wato wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Kada shashin ku su dinga yi wa juna giba. Giba a dinga cin naman mutum baya nan, ana faɗar abubuwa da suke akwai cin zarafi, akwai cin mutunci, akwai ɓatanci a bayan idonsa. Wannan in akan idonsa ne, cin fuska kenan. In kuma ba a bayan idonsa ba ne, to giba kenan. Annamimanci abin nan giba kenan. Giba daban, annamimanci daban. Ce la tarani rati'an fi majalisin fi luhumin nasu kasub'ir darim. Ce ba za ka ganni ba a wajen hira ina cin naman mutane kamar wato zakanya wacce take mai tsananin yunwa. To cin naman mutane da yi musu giba, da ɓata musu suna, da yi musu sharri, da yi musu laƙabi mummuna, duk yana cikin wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Amma yake cewa to ya Rasulallah, idan abin da na faɗa game da ɗan uwana haka ne fa? Sai ce eh, idan abin da ka faɗa game da shi haka ne, to shine gibar ai. In ko ba haka ba ne, to ya zama ƙiran ƙarya kuma kenan. Ma'ana idan mutum baya nan sai ka zo kake ta faɗan abubuwan da ya faru, tabbas haka ne ya faru, amma kana faɗa haka ne don ka muzanta shi, don ka ɓata shi, don ka abin da ɗinsa, to wannan shi ake kira giba. In ko abin da kake faɗa ma bai yi ba, to wannan ya zama buhutani kuma ya zama ƙiran ƙarya. Na tara, annamimanci. Annamimanci dokin wuta ne, kowa haushi dole ya ƙone. Wa man yuti'il washina la yatruku lahu sadiqan walau kana al-habibul muqarraba. Wanda yake biye wa masu kawo magana yana ɗauka, to ba za su bar masa aboki ko ɗaya ba, ko da kuwa masoyinsa ne mafi kusanci. Ciro maganan mutane tsakanin mutane ta fuska a ɓata tsakaninsu. Wannan ya ɓata abota, ya ɓata aure, ya ɓata zumunta, ya ɓata tsakanin ɗa da uba, ya ɓata tsakanin ɗalibi da malami, ya ɓata tsakanin shugaba da mabiyinsa, ya ɓata tsakanin ɗan kasuwa da yaronsa, ya ɓata tsakanin wato mace da mijinta. Ba abin da annamimanci bai yi ba, kuma ba irin wutar da annamimanci bai hura ba. Shi yasa wato Imamu Shafi'i yake cewa karɓar maganar ya ma fi yaɗa ta sharri. Wato idan mutum ya kawo maka magana akan wani, ce ne ya nemo shi ko ya zo ya faɗa a gabansa.
To daga nan ba zai ƙara dawa ba, sai ce wannan baya son, bai san masoya ba. Ko wanda ya kawo maka sukan wani ko zagin wani, wai shine in ka ƙi karɓa sai ce baka san masoya ba. Shi a gurinsa masoyinka shine wanda zai dinga ɗauko. To in ma zagin ka aka yi, misali wani ya zage ka a gefe, kai baka ji zagin ba, sai wani ya ɗauko zagin ya zo ya karanta maka, to ai shi ya zage ka. Wancan ya fi shi mutunci da ya kasa zagin ka a gaba, ya kasa zagin ka a gaban ka, yayi a bayan idonka, shi kuma ya ɗauko saƙon zagin. Kuma da aka zage ka me yayi? Duk wanda zai kawo maka cewa an maka kaza baka nan, to da aka yi min me kai? Kenan ka ji daɗin da aka yi hamma kuma ya maka daɗi har kuma ka ɗauko ka zo ka gaya min. So da mutum zai toshe irin waɗannan kofofin, baya sauraron maganganun mutane ko yana watsi da su ko baya aiki da su, da ya zauna lafiya. Amma ba haka ba, kowa sai an ɓata tsakaninku idan kana ɗaukar maganganun mutane. Sannan sauraron maganar shashin mutane ga shashi da karɓar maganar ba tare da tantancewa ko bin diddigi ba. Duk sanda ka ji labari, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan labari ya zo muku, wani fasik ya zo muku da labari, to ku yi bincike. In baka bincike za ka faɗa rigima da yawa. Komai nagartar mutum ba za ka karɓi maganarsa shi kaɗai ba, dole sai an yi bincike. Shi ne Abdulrahman Sa'idi, Sheikh Abdulrahman Sa'idi ke cewa yana daga cikin babban kuskure kuma faɗawa cikin hatsari karɓar shashi maganar mutane shashinsu akan shashi. Sannan ko mutum mai saurare ya gina so ko ƙi ko yabo ko zargi akan haka. Wani labarin sai a gina so a kansa, a gina ƙi, a gina fushi, a gina ƙauna da ƙiyayya ma akan labarin. Kuma labarin har ma wani labarin a gina ma mutuwa da rayuwa a kansa, kuma duk labarin ƙarya ne ko ba daidai ba ne ko ba fahimce shi ba ko ba haka yake ba. Shi yasa Allah ta'ala ce fata bayyano. Wanda ya zo maka da labari, to kaka yanke hukunci, ka tsaya ka yi bincike, ka bi diddigi tukunna. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Kada ku je ku afka mutane da zargi alhalin kuma wato ba haka al'amarin yake ba. Na 11, a tajassus wa tahassus, bincike, ka dinga bin diddigin mutum kana bincikensa. Kai ba hukuma ba, balle ka ce aiki kake yi. Haka kawai mutum ya sa ido akan wani, ya sa kunne akan wani, ya sa baki akan wani. Kana faɗa, kana ji, kana saurare, kana ganin in yayi kuɗi ka ce wane yayi kuɗi, in ya tsiyace ka ce ya tsiyace, in ka ga yana ƙiba ka ce ko kumburi yayi, in ya rame ka ce ko S ce ta kama shi. Ka gani? Ba ruwanka da samun mutane, ba ruwanka da rashin su, ba ruwanka da ci gaban su. Allah shi ke ɗaga wani, ke sauke wani, ke ba wani, ke hana wani. Allah shi ke gudanar da al'amura yadda suke zuwa, kuma haka za a yi hukunci da su. Amma wani sai ya tsoma baki cikin ƙaddara, abin da bai shafe ka ba, ka tsoma baki a ciki. Kana bin diddigin wani, kana bin labarinsa, kana bin zirga-zirgarsa, kana bin kai komansa, kana kuma shiga cikin al'amarin da ya shafa suna na rayuwarsa. Ba abin da ya shafe ka da ya samu, ba abin da ya same ka da ya rasa, ba abin da ya shafe ka da ya yi baƙi ko ya yi fari ko ya rame ko ya yi ƙiba ko yana walwala yanzu ya daina, ko da yana sama ya dawo ƙasa, ko yana ƙasa ya koma sama, ko da da shi ake yi yanzu kuma sai dai a yi da wani, ko da shi yake faɗa a ji yanzu sai dai a faɗa masa ya ji, ko da shi ne ya ba da umarni yanzu shi dai sai ya karɓi umarni. Wannan haka rayuwar take. Wani ya kuka, ya dariya, ya farin ciki, ya baƙin ciki, ya samu, ya rashi, ya shiga, ya fita, ya je, ya dawo. Wani na tafiya, wani na dawowa, ana sauke wani, ana ɗora wani. Ka je tasha ka gani, duniya kamar tasha ce. Ana sauke lodi, ana ɗora lodi. Wasu sun zo, wasu za su tafi, wasu sun fita, wasu za su shiga. In ka je asibiti ana sallama wasu, ana ba wasu gado. Haka nan ka je wurin aiki, wasu na ritaya, ana ɗaukan sababbi. Haka in ka je siyasa za ka ga wasu na hawa, wasu kuma tenuwarsu ta ƙare za su sauka. Haka in ka je asibiti ana haihuwan wasu, ka je makabarta ana binne wasu. Haka za ga wani yana murna ya ci riba, wani yana baƙin ciki ya faɗi. Wani ya warke, wani ya samu ciwo, wani ya saka, wani ya aura, wani ya haihu, wani an masa mutuwa. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya shiga, wani ya fita, wani ya rayu, wani ya mutu. Wannan ita ce kulla yawmin huwa fi sha'anin. Ba za a fasa wannan ba, za a daina wannan ba, za a canza wannan ba, za a dakatar da wannan ba. Wannan abin ma ka daina sa kanka a ciki, kawai ka bawa Allah ya wannan hukuncin nasa ne. In abu ya same ka mai kyau ka gode, in mara daɗi ya same ka ka yi haƙuri, shikenan ka zama mai imani. To shine tahassus. Mutum ya ce sai ya binciki abubuwa, Ya bibi su, wala tahassasu min Yusufa wa akhihi wala ta'asu bi ruhillah wala tajassasu, kada ku dinga binciken mutane. Amma in jami'i ne kai na gwamnati, ana zargin wani da aikata wani laifi, ko ana bibiyarsa don a gano shi ana son aikata laifin a kansa, ko kuma shi ana binsa shi ya aikata laifin ko yake son ya aikata, ana son a tabbatar, jami'ai suka yi bincike na gaskiya suka gano mai laifi ne suka, ko ana zarginsa da laifi, aka gabatar da shi ga hukuma. Wannan aiki ne na gwamnati don a inganta tsaro. Amma kai da ba wannan ba, ba ya sa ka wannan? Ko su jami'an ya kamata su dinga fitar da bincike na gaskiya akan abubuwan da suka bincika, kada so ko ƙi ko bambancin ƙabila ko bambancin addini ko bambancin jam'iyya ko bambancin yare ko bambancin zama ko bambancin jinsi. Mace ta yi bincike akan namiji ko namiji bincike akan mace saboda kawai ita mace ce a zalunce ta, ko saboda shi namiji ne a zalunce shi, ko saboda shi baƙi ne farare su cuce shi, ko saboda shi fari ne baƙaƙe su cuce shi, ko saboda shi ƙabila kaza ne a cuce shi, ko dan yana addini kaza. Musulmi zai yi bincike, zai binciki Kirista ya cuce shi saboda yana Kirista, ko shi Kirista zai yi bincike ya binciki musulmi ya cuce shi saboda yana musulmi, ko kuma jam'iyya ce ta bambanta, dan waccan jam'iyya zai yi bincike saboda baya jam'iyyar ku sai ka cuce shi, ko kuma ba yankin ku ɗaya ba, ko ba launin ku ɗaya, ko ba jinsin ku ɗaya, ko ba ƙabilar ku ɗaya ba. Wannan duka ba a yarda da shi ba a musulunci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. In yasma'u shay'an taru bihi farahan minni wa ma sami'u min salihin dafanu. Yace in sun ji abu mai kyau game da ni, mummuna sun ji ana yaɗa mummuna game da ni, sai su ta murna su ma suna yaɗawa. Amma in sun ji wani abu mai kyau game da ni sai su shiru kamar ba su ji ba. Da dama haka mugun mutum yake, in ya ji mai kyau ba zai yaɗa ba, in ya ji mummuna sai ya yaɗa. Shine suka ce sharrul wara bi uyubin nasu mushtagilun mislu zubabu yura'i mawdinal ilali. Suka ce mafi sharrin mutum shine wanda yake bin aibukan mutane, ya shagala da bin aibukan mutane kamar ƙuda ne, shi baya zuwa ko ina sai inda yake da ƙazanta, sai dai gan shi ya sauka akan turoso ko kan zawayi ko kan bola ko kan ƙazanta ko kan tasono ko majina ko abu mara kyau. Yamshuna fin nasi yabghuna al-uyuba liman la aiba fihi likai yustashrafu adabu. In ya'lamu al-khaira yakhfuhu wa in alimu sharran aza'u wa in lam ya'lamu kazibu. Yace suna yawo tsakanin mutane suna neman aibin mutane ga wanda ma ba shi da aibin. In sun ga alheri su ɓoye shi, in sun ga sharri su yaɗa shi, in ba su ga ɗaya ko biyun ba sai kuma su yi ƙarya. Wannan duka abu ne yake cewa wanda ya shagala da aibanta mutane, ya bar nasa aibin, ya kau da kai daga nasa aibin, ya shiga aibanta mutane, to zai makantar da zuciyarsa kuma zai wahalar da jikinsa. Sannan muqabalatun nasu biyu jahaini, yi wa mutane fuska biyu shine aibi na 12, yi wa mutane fuska biyu. Wani zaka same shi a rayuwarsa shi mai fuska biyu ne, ya zo ma waccan da waccan fuska, ya je ma waccan da waccan fuska. Zaka samu mafi sharrin mutane shine mai fuska biyu, ya gamu da wancan ya ce yana tare da shi, ya gamu idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Inna sharran nasi man yakshuru li hina yalqani wa in gibtu shatam. Yace mafi sharrin mutane shine wanda da mun haɗu zai mun yaƙe, zai mun dariya, zai mun murmushi, zai mun fara'a, amma in bana nan sai kuma ya ta zagi na. Wa kam min sadiqin wudduhu bi lisanihi khu'unun bi zahril ghaibi la yatazammamu. Yudahikuni ujban idza ma laqituhu wa yasifuni idza ma gibtu ashamu. Kazalika zul wajhaini yurdika shahidan wa fi ghaibihi in gaba sabon wa alqam. Yace da yawa ina da aboki, soyayyarsa akan baki ce, amma maha'inci ne, idan bana nan yana zargi. Za mu haɗu da shi muna ta dariya da juna. Yace ina gamu da shi, amma idan bana nan yana neman mashin da zai harbe ni da shi. To haka na mai fuska biyu yake. Wata fuska zai nuna maka shi masoyi ne, in ba tanci kuma abin zagi, abin cin mutunci. Na 13 shine isa'atu dhann, munana zato. Munana zato kawai ka kalli abu kai masa fassara da irin yadda kai kake.
Idan mutum zuciyarsa ba ta da kyau, to sai dinga kallon kowa ma haka yake. Iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadis. In mutum lalatacce ne, gani yake kowa ma lalatacce ne. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a dhununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi wa ada muhibbihi liqawli udatihi wa zuwa fi lailin min ash-shakki muzlimi. Akwai wanda shi ɗabi'arsa mummuna zato, munana zato, yi wa abu fassara mara kyau. Maimakon duk abin da ka gani kai masa fassara mai kyau har sai mummunan ya bayyana. A'a, shi sai ya masa mummunan fassara, in kyakkyawan ya bayyana ma ba zai karɓa ba. Ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya ku masu imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, haƙiƙa shashin zato laifi ne. Yasa ne ya ce ya kun wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Ne fi ƙaryar labari. Saboda ba zai zama yadda kake zato ba. Akwai kyakkyawan zato, akwai mummunan zato. To mai mummunan zato shi halitta ce, komai gani sai ya munana zato, ya ɗauki abin a matsayin wani mummunan abu. To ƙara ka ɗauke shi kyakkyawa, muninsa ya bayyana. Su jami'an tsaro su ne suke ɗauka asalin kowa mutumin banza ne sai wanda kirkinsa ya bayyana. A zamantakewa kuma asali kowa mutumin kirki ne sai wanda sharrinsa ya bayyana. Amma a harkar tsaro ka ɗauka kowa ma zai iya aikata laifi sai wanda rashin laifinsa ya bayyana. A harkar zamantakewa kuma kowa mutumin kirki ne sai wanda laifinsa ya bayyana. To shi yasa jami'an tsaro ta wancan ka'ida za su iya kama mai laifi a kowane ma da zaka wa mai jami'in tsaro ka tsira. In kai shigar malamai ya san ana samun masu laifi a cikin malamai. In kai shigar mata ya san ana samu a cikin mata. Duk shiga in kai shigar marasa lafiya ya san a marasa lafiya ma ba zai ƙyale ka ka wuce ba, don zaka iya shiga a cuci jama'a. Saboda haka shi jami'in tsaro asali ya munana wa kowa zato, ya ɗauka kowa mai laifi ne sai ya gama tace ka. Ba zai zo ya ce a kai wuce, ai kai da ganin ka mutumin kirki ne. A'a. To wani mummunan, wani mai mugun sai ya shiga irin mutanen kirki tunda ana barin suna wucewa, sai ya je ya cutar da mutane. To shi kuma amma a harkar zamantakewa ta yau ta gobe, kowa ka ɗauke shi mutumin kirki, kowa ka ɗauke shi ka kyautata masa zato, kowa ka ɗauke shi salihi, kowa ka ɗauke shi nagartacce, sai wanda ya munana sai a ware shi a ce to wane shi ya munana. A harkar tsaro kuma a binciki kowa sai wanda aka tabbatar da gaskiyarsa ta fitar da shi. Wannan shine ƙa'idoji guda biyu: al'aslu fi nas, wato al'adala hatta ya tabayyana gairu zalik, wal aslu fil mu'amala kuma husnul zan hatta ya tabayyana gairu zalik. Musamman ɗabi'a na 12 shine ifsha'u asrar, wato rashin riƙe sirri, sawa'un sirrin kanka ne ko sirrin mutane ne. Shi yasa Amr bin As yake cewa ban taɓa ba wani sirri na ba kuma na zarge shi akan ya yaɗa. To amma akwai abin da yake na amana ne, ka yarda da mutum, ka zo ka gaya masa sirrinka, ka gaya masa wani abu da ya shafe ka, sai kuma shi kuma ya je ya gaya ma wani, to wannan ba daidai ba ne. Izal mar'u afsha sirrahu bi lisanihi wala ma alaihi ghayruhu wa huwa ahmaqu. Idza daqa sadrul mar'i an sirri nafsihi fa sadru la yustawda'u sirru adyaqu. Yace izal mar'u afsha sirrahu bi lisanihi, idan mutum shi da kan kansa ya je buɗe bakinsa ya bayyana sirrinsa, kuma wala ma alaihi gairahu, kuma karo kana zargin wani ya yaɗa, to fa huwa ahmaq, to kai wawa ne. Idza daqa sadrul mar'i, idan ƙirjinka ya maka wahalar riƙe an sirri nafsi, ka kasa riƙe sirrin kanka, kana jin sirrin ya dame ka, yana maka ƙaiƙayi, sai ka gaya ma wani, to fa sadrul la yustawda'u sirru adyaq. Shi wanda ka gaya sirrin, shi kana jin ƙirjinsa ya fi naka faɗi da ba zai faɗa ba. Yace ka zama mai kiyaye sirri, kuma ka zama sananne a wajen mutane da kiyaye sirri, domin idan suka gane wannan abin naka haka halinka yake, to za su dinga gaya maka sirrikansu, kuma za su dinga neman shawararka, kuma za su dinga gaya maka damuwa, kuma za su yarda da kai, kuma za su aminta da kai. Amma idan mutum ya gaya maka sirrinsa ya ji shi a wurin wani, to daga nan ba zai ƙara kawo maka sirrin ba, kuma ba zai ƙara yarda da kai ba. Wasu lokutan kuma ɓatawa ake yi. Za ka ga abokinka da kuka saba, kuka yi zaman amana, kuka yi zaman mutunci, ya san komai naka, san komai nasa, sai kuka ɓata. To wanda yake da mutunci, ko an ɓata, Wanda yake da kirki, wanda yake da haƙuri, wanda yake da kai zuciya nesa, ko kun ɓata, akwai sirrikan da ba za ka faɗa na mutum ba ko kun ɓata. Domin idan za ku yi zumunta da mutum, ku yi aminci da mutum, ku yi kirki da mutum, ku yi kuskus da mutum, saboda ranka ya ɓaci ko ransa ya ɓaci kun ɓata, kuma da kai shi ba ya ƙara baka sirrinsa, ka kashe kanka. Duk wanda ya zo jikinka ca zai shi fa wannan mutumin abin tsoro ne. Idan ma ka yi mu'amala da shi ranar kuka ɓata, zai zo ya yaɗa sirrinka. To ba a yin haka. Saboda haka sai ya zama kowa ya ƙi yadda da kai. Amma idan ko da kun ɓata da mutum, akwai iya abin da za ka faɗa, akwai abin da ba za ka faɗa ba. Akwai abin da ya shiga zuciyarka kenan. Ko zuwa aka tambaye ka, za ka ce a'a, ai akwai mutunci. Ko da yanzu ba mu tare da shi, ko da mun ɓata da shi, ko da wani dalili ya sa mun rabu da shi, to akwai abubuwa da suka faru tsakaninmu da shi na amana, wanda ko rabuwanmu da shi ba shi yake nufin in ci masa wannan amanar ba, ko kuma shi ya ci ta amanar bai kamata in ci tasa amanar ba. To shi yasa ko shiryawa za a yi gaba, sai kaga an shirya ana ganin mutuncin juna, baka ji wata mummunar magana game da shi ba, bai ji wata mummunar magana game da kai ba, baka je ka faɗi wani abu game da shi, bai je ya faɗi wani abu game da kai ba. An haɗu an rabu, shikenan kowa ya je ya harkarsa. To ranar da aka dawo za a shirya, sai a shirya da mutunci. Kuma kowa zai harka da kai, shi ma sai saki jiki da kai, domin ya san ko an ɓata da kai ba za a ji wasu abubuwa sun na fita daga gare ka waɗanda ba su dace ba. Wannan hali ne da sai manyan mutane, sai mai haƙuri yake iya riƙe shi. Laisal karimul lazi in zalla sahibuhu basal lazi kana min asrarihi alima. Bal karimul lazi tabqa mawaddatuhu wa yahfazu sirra in safa wa in sarima. Yake cewa ba mai karamci ba ne wanda in abokinsa yayi kuskure.